Rana manzon Allah ya fito, so ga fuskar shi tana bushasha, tana haske, tana sheƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqalu inna na'rifu al'ana fi wajhika al-bishra ya Rasulallah. Mun ga haske da annuri da fara'a a fuskarka ya manzon Allah a yanzu ɗin nan. Kala, sai manzon Allah ya ce, ajal, haka abin yake. Atanil ana atin min rabbi, Ubangiji na ne ya aiko ɗan aike su kutun da guda. Fa akhbarani annahu lam yusalli alayya ahadun min ummati illa radda Allahu alaihi asharan amsalaha. Allah ya ce daga cikin al'ummata ba wanda zai min salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya yi mishi irin wannan salatin guda 10. Wannan hadisi al'imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Wata rana manzon Allah ya fito, so ga fuskar shi tana bushasha, tana haske, tana sheƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqalu inna na'rifu al'ana fi wajhika al-bishra ya Rasulallah. Mun ga haske da annuri da fara'a a fuskarka ya manzon Allah a yanzu ɗin nan. Kala, sai manzon Allah ya ce, ajal, haka abin yake. Atanil ana atin min rabbi, Ubangiji na ne ya aiko ɗan aike su kutun da guda. Fa akhbarani annahu lam yusalli alayya ahadun min ummati illa radda Allahu alaihi asharan amsalaha. Allah ya ce daga cikin al'ummata ba wanda zai min salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya yi mishi irin wannan salatin guda 10. Wannan hadisi al'imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi. Wata rana manzon Allah ya fito, so ga fuskar shi tana bushasha, tana haske, tana sheƙi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Faqalu inna na'rifu al'ana fi wajhika al-bishra ya Rasulallah. Mun ga haske da annuri da fara'a a fuskarka ya manzon Allah a yanzu ɗin nan. Kala, sai manzon Allah ya ce, ajal, haka abin yake. Atanil ana atin min rabbi, Ubangiji na ne ya aiko ɗan aike su kutun da guda. Fa akhbarani annahu lam yusalli alayya ahadun min ummati illa radda Allahu alaihi asharan amsalaha. Allah ya ce daga cikin al'ummata ba wanda zai min salati ƙwaya ɗaya sai Allah ya yi mishi irin wannan salatin guda 10. Wannan hadisi al'imamu Ahmad da Nasa'i da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi.